Attention. Stand up.
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci, shirin da muke tattaunawa da 'yan siyasa kan batutuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum. Sunana Muhammad Gamawa a tashar IB Exclusive, kuma muna tare da Honorable Musbahu Ibrahim Gwasamai, mataimakin shugaban karamar hukumar Katagum a nan jihar Bauchi. A comrade ko honorable zan ce, wane ne ne kan ƙwaya ɗaya? Barka, barka da zuwa tashar IB Exclusive.
Alhamdulillah, ina muku fata alkhairi.
Masu kallon mu, za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukanmu na sada zumunta da suke kan wayoyinku na salula. Honorable, idan muka je ga tarihin rayuwanka a taƙaice misali, me za a ce kamar a minti 2 dangane da wane ne Honorable Ibrahim, wato Musbahu Ibrahim Gwasamai?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, wa salatu wa salamu ala man la nabiyyu ba'da. Dukan yabo da godiya sun ta'allaka ga Allah subhanahu ta'ala. Cikin yardarsa da amincewarsa ya ba mu dama mu tattauna a wannan lokaci mai albarka. Da farko, kamar yadda ka faɗa, sunana Misbahu Ibrahim Gwasamai. Ni mutumin garin Gwasamai ne a Madara District. An haife ni a cikin garin Gwasamai a ƙaramar hukumar Katagum. Daga bisani na yi karatu, na yi primary school ɗina Sa'adu Zungur Primary School Bauchi. Bayan rasuwar mahaifina, ina da age of 3, shekara 3 bayan rasuwar mahaifina. So daga nan kuma na secondary school ɗina a Baitul Hikima College Bauchi. Na yi kuma special school Azare. Na kuma tafi Federal University Kashere. Ana na samu BSc Geography. Kuma aka ci gaba da gwagwarmaya ta Student Union, wanda an yi abubuwa da yawa, ya Nubas, Youth Council, abubuwa da dama dai. Daga bisani muka shiga stream politics, wato siyasa.
Siyasa gama gari.
Gama gari. Na yi takarar ɗan majalisar dokoki a zaɓen da ya gabata. Na yi sha'awar fitowa takara, wanda Allah bai sa na samu tiket ba. Amma muka mara wa jam'iyyar mu ta PDP baya. Muka mara mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Muka mara wa ɗan majalisar mu na jiha, Dr. Nasiru Ala Cinade. Kuma cikin yardar Ubangiji da amincewar al'ummar ƙasa suka yi nasara. Wannan shine takaitaccen tarihi. Daga bisani kuma muka zo aka ci gaba da fafatawa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi da sahalewar jam'iyyar mu ta PDP da sahalewar iyayen gidanmu irin su stakeholders mu na karamar hukumar Katagum, irin su Honorable Faruk Mustapha, na tsinci kaina a matsayin mataimakin shugaban karamar hukumar Katagum cikin zaɓe sahihi wanda aka yi. Na zamani ne mataimakin mai gida na Honorable Yusuf Babiyo Zaki Kauran Azare.
Ya ka ji da aka zaɓo ka a matsayin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a Katagum? A ƙarancin duk da ma dai akwai shugabanni masu irin shekarunka, amma za a ga kamar kai ma kana da ƙarancin shekaru sosai. Ya ka ji?
Hakika na yi farin ciki sosai, kuma dan yi amfani da wannan dama na gode wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, irin damammakin da yake ba wa matasa. A lokacin baya in ka ga shugaban karamar hukuma ko ka ga mataimakin shugaban karamar hukuma, ka ga kwamishina, za ka ga dattawa ne masu age of 60 wanda suka yi ritaya. Amma yanzu mai girma gwamna yana ba mu less than 40 years, ƙasa da shekara 35 ko 30, yana ba mu damammaki wanda ya mixing ɗin mu a cikin gwamnatinsa. Kuma a criteriar takara na jam'iyyar PDP kanta, har ma a kawo lalle sai an fidda 'yan takara matasa, wanda ba kowace jam'iyya ba ne take da wannan tsarin. Shi mai girma gwamnan jihar Bauchi da jam'iyyar PDP suka zauna suka ce to a bawa matasa dama, A kuma bawa mata dama.
Dama.
Saboda haka kowace karamar hukuma idan ka je ka ga akwai kansiloli uku mata, akwai kuma matasa ko shugaban karamar hukuma ko mataimakin shugaban karamar hukuma.
Da yake ba kasafai ake yawan samun matasa aka ga sun samu dama, an ba su dama su zo suna riƙe da irin waɗannan mukamai ba. A kamar karamar hukumar ka ta Katagum, akwai wani ƙalubale misali da kake fuskanta da 'yan uwanka matasa bayan zaman ka mataimakin shugaban karamar hukuma alal misali?
To alhamdulillah, gaskiya bani da baranci ina da ƙalubale ba, amma ka san ita shugabanci ba ta rabuwa da ƙalubale ko da kaɗan ne.
A wai kamar matasa yanzu, abokanan ka wasu za su ga kamar yanzu ka canja wani mataki, yanzu ba da ba da sauransu, ko ka canja majalisa ma da sauransu.
To shine abin da nake gaya Eh, shine abin da nake gaya maka. Na farko, abin da na saka a raina shine duk abin da ka samu shugabanci, ka ɗauke shi is temporary. Mulki ne shekara 1, shekara 2, ta yi tsanani shekara 4. Ka gane ko? Gwamna ne shekara 8 ya tafi. To wayannan abokanan naka da kake hulɗa da su a da, matasa, ka yarda cewa abokananka ne har gobe. Kar ka canja majalisa, kar ka canja wanda kuke hulɗa da su, duk wanda kake mu'amala da shi ka mu'amalance shi. It's either of the two. Ko kana da shi ne ko baka da shi, ko kana da dama ne ko baka da shi. Amma abin da kullum nake jan hankalin yan uwan matasa su gane shine su ringa yi wa matasa yan uwansu uzuri akan shugabanci. Yawanci yadda ake kallon damammaki a mulki bai kai yadda mutum yake tunani ba. Kai damar ka bata kai takara ta karya ba, amma ana yin mulkin da kai kuma kana ba da gudunmuwarka wajen ci gaban ƙasar da ƙaramar hukumar taka. To abin da za su yi, sai su taya ka da addu'a. Wajen da suke ganin ka kuskure, sai su zo su maka gyara yadda za ka gyara. Amma idan suka tura ka da gudu, za su sa ka gaggawa kuma za ka zame, saboda za ka je ka shiga haƙƙin mutanen da ba naka ba. Duk lokacin da za ka yi adalci, kai shugabanci, kai adalci, to lallai abin da za ka iya serving wa mutane na alheri ko na mukanci haka zai zama kaɗan.
Mu ɗauki batun da jam'iyyar ku ta PDP da yake kayi maganan mai girma gwamna. Ka gamsu da irin tafiyar wannan gwamnati ya zuwa yanzu, misali akalla kusan shekara 2 a karo na biyu kenan, in aka kwatanta da irin alƙawuran da kuka yi a lokacin neman zaɓen ku?
To hakikanin gaskiya, idan ka ɗauki tarihin wayanda suka gabaci mai girma gwamna, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, ka duba halin da jihar Bauchi take ciki a yanzu da irin ci gaba da ɗaukakar da Bauchi ta samu a shekara 7 na mulkinsa, ko shekara 6 za mu ce. Gaskiya hakika sai dai a gode masa, domin duk wani sector na ci gaba a jihar Bauchi an kawo shi. Ko mai girma gwamnan jihar Bauchi, idan ka duba wajen da bai baka tunanin za a yi mata hanya, an mata hanya. Wajen da kake tunanin babu makaranta, mai girma gwamna ya kai makaranta. Wajen da kake tunanin matasa suna cikin wani hali, mai girma gwamna ya engaging wa'annan matasan.
Idan ka ɗauki fannoni uku misali da zaka ce gwamnatin jihar nan ta yi ƙoƙari ƙarƙashin mai girma Sanata Bala Abdulkadir, kamar wani fanni zaka ɗauka?
Zan iya cewa infrastructure.
Wato gine-gine kenan.
Gine-gine da hanyoyi da kwalta a jihar Bauchi. Domin duk yanda ka je ka yanzu, kamar irin su flyover da ake mana, akwai hanya da aka fara yin ta mu a Bauchi, yankin Bauchi ta Arewa, tun daga Misau zuwa Gama, an aka wancan gwamnatin jam'iyyar APC ta fara bata ƙarasa, mai girma gwamnan jihar Bauchi zo ya ƙarasa ta. Akwai hanya da aka yi a garin Azare, a Abacha Road. Akwai hanyoyi da dama da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi. Akwai bypass a cikin garin Bauchi. Akwai hanyoyi a Alƙaleri Local Government, a Tafawa Balewa Local Government. Babu dai wata local government a jihar Bauchi baka je ka irga aikin mai girma gwamna ɗaya, biyu zuwa uku har 10 ba. Saboda haka mu yanzu in ka je Toro Local Government, ba taɓa samun ci gaba a mulki ba irin zuwan mai girma gwamna Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi.
Ka gamsu yanzu in mai girma gwamna zai fito takarar shugaban ƙasa zai nasara misali?
Hakikanin gaskiya,
idan aka kwatanta da irin abubuwan da yanzu kake faɗa yayi a nan jihar Bauchi.
Eh, to ita shugabancin ƙasa wani abu ne na daban. Amma idan ka ɗauki waye Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, mutumin da ya yi sanata,
Minista da sanata da sauran.
Mutumin da ya yi sanata, mutumin da ya yi minista, mutumin da ya yi gwamna shekara 8, ya yi darakta a federal government, yana da gogewa da experience. Ko mutane sun ga abin da ya yi a Abuja, sun ga abin da ya yi a jihar Bauchi, su ne za su zama alƙalan kansu. Kowa ya san irin rawar da mai girma gwamna ya taka a jihar Bauchi. Duk ko makaho ne ka kawo Bauchi, ko daga Germany mutum ya zo shi, ka kawo shi Bauchi ka buɗe masa fuska.
Honorable, ba ka ji ganin wasu za su ce kawai kana gwada gwaninka ne, magana ce ta adawa ta siyasa kake yi?
A ba maganan gwada gwani bane. Ko makaho ne ka buɗe masa ido ka kawo shi jihar Bauchi, ya santa a baya, ya gani zai ce Bauchi ta canja. Dole ya gode mai girma gwamnan jihar Bauchi. Muna godiya mai girma gwamnan jihar Bauchi da irin ayyuka alkhairi da yawa jihar Bauchi.
To masu kallon mu, wadda na san za su ci gaba da kallon mu kuma su je ga comment section, na san za su tofa albarkacin bakin su. Muna tattaunawa da Honorable Musbahu Ibrahim Gusau, mai mataimakin shugaban karamar hukumar Katagum, cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci. A dakace mu.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A Honorable Laki, muna magana kan abin da ya shafi jihar Bauchi da mai girma gwamna. Jam'iyyar PDP wadda take ta samun koma baya musamman a ƙasa baki ɗaya.
Inda a makon da ya gabata manyan-manyan jigajigan jam'iyyar, ciki har da wanda ya mata takara kusan akalla sau biyu, a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ya fice daga jam'iyyar. Kamar yaya wannan yake shafan tasirin jam'iyyar ku, misali idan ka kwatanta da yadda kuke a baya?
To, hakikanin gaskiya jam'iyyar PDP a yanzu, abin da muke gani shine, ba da ina tare da distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad ba, Kauran Bauchi ba, akwai matsaloli da yawa wanda ita ma kanta jam'iyyar APC tana fuskantar wannan matsala. Coalition da ake cewa coalition da suka yi yanzu, Haɗaka, su ma suna fuskantar ita tasu matsalolin.
Haɗaka kenan. Ta ADC.
So babu wata jam'iyya a Najeriya da bata da matsala.
Kamar amma naku ya fi fitowa fili.
Eh, so
Tunda ko a satin nan ma wasu sanatoci sun fita daga jam'iyyar, misali.
To ana tabbatar ma cewa idan dai aka yi convention, babban taron mu na August.
Babban taron ku kenan da za a yi na jam'iyya.
To kowane ɗan jam'iyya, har waɗanda suka fita, muna sa ran za su dawo jam'iyyar su, za su tabbatar da cewa jam'iyya za ta musu adalci.
Me ƙwarin gwiwanka akan wannan?
Ina da kyakkyawan ƙwarin gwiwa saboda shugaban gwamnonin Najeriya na jam'iyyar PDP, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, yana iya ƙoƙarin sa wajen haɗa kan jam'iyyar PDP.
To amma gashi ana ta fita yi.
Eh, to shi ne nake gaya maka ai. Yanzu idan aka yi national convention na ƙasa,
Zai biya daddawo da su ne ko yaya?
Ah, su kansu za su gane cewa jam'iyyar PDP za ta musu adalci. Kuma idan adawa kake so ka yi da jam'iyyar APC a Najeriya, to baka da platform da ya wuce PDP. Ita ce talaka ya sani.
Ga ADC yanzu da ana ganin kamar ta haɗa kan 'yan adawa manya-manya wanda ƙarfinsu ya kai su tunkari ko ma wace irin jam'iyya ce misali.
Yanzu kai ni yanzu idan ka kai ka ɗauki ADC ka kai ta maɗaci, babu wanda ya san ADC.
To, wasu suna ganin ma fa PDP murus kamar ta mutu ta tafi ga baki ɗaya kenan, musamman a ƙasa baki ɗaya in ka ɗauke ta take tafiya.
Mu PDP bata mutu ba. Kuma muna da ƙarfin gwiwa mai girma gwamnan jihar Bauchi, kuma muna tabbatar muku cewa jam'iyyar PDP tana nan daren dam.
A nan jihar Bauchi.
Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, mu a matsayin mu na matsayinsa na jagoran mu, duk abin da ya tsara za mu bi shi, kuma insha Allah ba zai kai mu tudun na tsira.
Kana da ƙwarin gwiwan cewa za ta samu ɗan takara a zaɓe mai zuwa kenan jam'iyyar PDP misali?
Za ta samu ɗan takara.
Mai nagarta wanda zai iya fito na fito misali da jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma jam'iyya mai mulkin ƙasa, wato ta APC.
Abin da muke tunani shine idan jam'iyyar APC tana so ta PDP tana so ta fafata da jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa, to a ɗauki mutum mai experience wanda yake da capacity, wanda zai iya Gogegge.
Gogewa.
Ka gane, a ɗauki shugaban gwamnonin Najeriya na jam'iyyar PDP, A sa shi a gaba.
Wato gwamnan jihar Bauchi. A ba shi takara.
A ba shi takara.
Kana ga zai iya cire kitse ga rogo?
Ah, hakika insha Allah muna tunanin haka, domin shi ne yake da karbuwa a South South, yake da karbuwa a South East, kuma yake zaune lafiya da su. Arewa kuma gidansa ne. Saboda haka muna tunanin cewa zai yi nasara cikin yardar Ubangiji.
Akalla makonni 3 zuwa 4 da suka wuce an ɗan samu tada ƙura da tsohon shugaban ƙaramar hukumar ku ta Katagum, Malam Musa Azare, da kuma musamman a shafin sada zumunta da rubuce-rubuce ta yawa wadda tsohon mai gidansa, wanda gwamnan jihar Bauchi, shi Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Kamar yaya kuka ji da irin waɗannan abubuwa ɗin?
Hakikanin gaskiya mu ba mu ji daɗi ba, kuma zan yi amfani da wannan dama na jajantawa kuma na ba mai girma gwamnan jihar Bauchi haƙuri. Ya sani mu matasa da yake ba mu dama a cikin shugabancinsa, mu ba ma butulci. Mu mutane ne wanda muke da amana, muka san darajarsa, muka san mutuncinsa. Kuma hakika abin da tsohon kantoman mu na ƙaramar hukumar Katagum ya masa, mu ba mu ji daɗi ba. Kuma muna sake jajanta masa. Kuma wannan abin da ya masa ba halayyar matasa ba ne. Halin matashi shine duk lokacin da kuka samu saɓani da wani mai gidanka, to kai da shi kuma za ku iya shiga ɗaki ku sasanta kanku. Tsakanin da Allah ni baran ce ga abin da ya faru ya shiga tsakaninsu ba.
ya faru tsakaninsu ba.
To amma dai ina jan hankalin ko shi tsohon kantoma na ƙaramar hukumar Katagum, ya sani mai girma gwamnan jihar Bauchi dai uba ne a gare shi, kuma sun yi zamantakewa iri-iri na alkhairurruka da mai girma gwamna ya yi masa kala-kala. Ya SSA a gwamnatin mai girma gwamna, saboda karamci da kara bai yi shawara da stakeholders ɗin Katagum Local Government ba, ya sake bashi advisor. Bai shawara da stakeholders ɗin Katagum Local Government bai sake ƙara bashi kantoman riko na ƙaramar hukumar Katagum, wanda shine ƙololuwar daraja a ƙaramar hukumar Katagum, a ce kai ne shugaban ƙaramar hukuma. So wannan yana nuna cewa mai girma gwamna ya ɗaukake shi. Idan yana tunanin cewa akwai kurakurai da aka masa a gwamnatin jihar Bauchi, So abin da ya kamata ya shine, tunda mai girma gwamna nan uba ne a gare shi, kuma ya sha rubutawa a shafinsa na Facebook, sai je sami mai girma gwamna, an man kaza, an man kaza. Shi mai girma gwamna kuma ina da yaƙinin cewa zai gaya masa cewa ga kurakuranka, ga kurakuransa, kuma zai masa faɗa irin naɗa da uba.
Misali, a zaɓe mai zuwa 2027 a nan jihar Bauchi, yaya kake ga jam'iyyun adawa, misali ADC ta haɗaka da kuma APC, za su iya tasiri wurin karawa da jam'iyyar ku ta PDP a nan jihar Bauchi?
Mu ba ma tunanin muna da wani serious opposition a jihar Bauchi.
Me yasa? APC na da ministoci har guda biyu, manyan ministoci, ga sanata mai ci daga Bauchi ta Kudu, ga kuma 'yan majalisun tarayya. Baka jin cewa suna da ƙarfin gaske wanda za su iya ba ku damuwa a zaɓe mai zuwa?
Ita siyasa ake yi, amma idan ka ɗauki jam'iyyar APC kanta da mutanen da suke cikin jam'iyyar APC, kowa ɗan takara ne. Ka gane? Kowa ɗan takara ne. Kuma wane in bai ba a bashi ba, ba zai bi wane ba. Haka jam'iyyar APC take.
Amma suna cewa za su haɗa kansu ai, in aka ba ma wannan za su haɗu gaba ɗaya su
Yanzu dai ba su haɗa kan nasu ba. Tun yanzu ba su fara haɗa kan nasu.
Wasu za su ce fata kake kar su haɗa kan saboda ku samu sauƙi a lokacin Me hujjanka na ba za su haɗa wannan za a ce magana
Da mun ba za su haɗa kansu ba. Yanzu sanata yana kallon shi ne ɗan siyasa da yake kan sanata, yake ya shiga nan ya fita nan. Su kuma stakeholders da sauransu suna kallon Alfati wanda yake kan minista, ga Yusuf Maitama Tuggar, shi ma minista ne. To wa'innan kawai idan ka basu a junansu, ka ce su shiga ɗaki su fidda ɗan takara guda ɗaya, sai a wata ba a fitar ba.
A PDP wa za ku kake tsammanin ya kamata a ce shine ɗan takarar da zai fi cancanta da zaɓe mai zuwa?
Mu jam'iyyar PDP a yau ba za mu ce ga ɗan takarar gwamna ba, amma muna fatan alkhairi da duk wanda suke sha'awar takarar
Ga nan ɗumbin masu sha'awa suna ta ana ta ayyana su misali. Kai misali a naka kana ga ya kamata?
Akwai lokaci, amma akwai mutanen da suka cancanci su takarar gwamna, kuma suna da dama, kuma muna musu fatan alkhairi. In lokaci yayi, ka gane, in lokaci yayi, na tabbatar maka ɗan takarar gwamna zai fito a jam'iyyar PDP kuma zai yi nasara. Ai mai girma gwamna ya faɗa, ya ce ɗan takarar gwamna zai fito kuma zai yi nasara, wanda zai karɓu, wanda yake da fiska, wanda har 'yan jam'iyyar APC da ADC za su yi shi. Haka mai girma gwamna ya faɗa. To muna tabbatar ma lokaci zai yi, amma yanzu baran ci ma albasa
da ga waye misali. To mu ɗauka kai karan kanka, ana ta tunanin cewa ko za ka fita kai takara ma a Madara Chinade, tunda ka yi wancan karan lokacin da ma baka samu wani matsayi ba, yanzu gashi kana mataimakin shugaban karamar hukuma, a 2027 kamar za ka fito kai takara.
Hakikanin gaskiya, ita siyasa lokaci ne. Mutane suna ta kiranye kiranye cewa ka fito kai takarar state assembly, amma kullum abin da zaka lissafa, su waye a wajen, kuma wace irin al'umma kake shugabanta, abin da ake musu, wanda yake wakiltar su yana musu daidai. In yana musu daidai, to ƙara masa ƙarfin gwiwa za ka yi, ba kai discouraging ɗinsa ka ce za ka yi takara da shi ba. Hakika akwai mutane da dama da suka yi play role ne a rayuwata. Faruk Mustapha mai gidana ne, jagora na ne a siyasance, wanda muka yi hidima da yawa da shi, kuma yana ƙaunata. Akwai shi Honorable Dr. Nasir Ala, wanda sabin ɗan majalisa ne a yanzu, Madara Chinade ne yanzu. Lokacin da mai gida na yi sha'awa ta na zama wani a cikin wannan gwamnatin, shi da yake ɗan majalisa a constituency na baya tunanin na taɓa takarar irin kujerarsa, amma ya goyi baya kuma ya ƙaunace ni. To ni ina da zumunci mai kyau da tsakanina ni da shi, kuma ina da kyakkyawan zaton cewa yana iya yin sa a matsayinsa na ɗan majalisa, ya fi waɗanda suka gabace shi a baya, kuma ina masa fatan alheri a duk yanda ya sa gaba.
A ƙarshe, menene fatanka?
Fata na shine matasa su sani cewa na farko ina yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi addu'a a wannan shugabancin da yake kai. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Kuma abin da mai girma gwamna ke buƙata a yanzu shine addu'a. Duk saboda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi nasarori na ci gaban jihar Bauchi. To da akwai wanda ba sa so, akwai wanda kuma ba sa ƙauna. Hasada su me yasa mai girma gwamna yake kawo ci gaba a jihar Bauchi. To muna masa addu'a Allah ya kare shi da kariyarsa, ya kare su daga wannan shirin wa'annan mutanen. Mun ba da addu'a wa constituency mu, wa ward ɗinmu guda 11 na ƙaramar hukumar Katagum, a ci gaba da saukan Alkur'ani mai girma gwamna. Allah ya kare shi, ya kare gwamnatinsa, ya kare masa iyalansa da yanzu da bayan mulkinsa.
Kuma ina so in ji hankalin matasa 'yan uwanmu su yi haƙuri, ba a shugabanci da gaggawa. Ka tsaya a matsayinka, ka yi biyayya a wayanda suka gabace ka, ka yadda da jagoranci, ko mu haɗa kai mu ba mai girma gwamna amanna, domin na tabbata zai kawo mana abin da zai amfane mu, zai amfani al'ummar jihar Bauchi baki ɗaya.
Comrade Honorable, muna godiya sosai. Ina ga kusan ƙarshen lokacin da muka ɗiba kenan ma wannan shiri. Muna maka fatan alkhairi, kuma muna ma jam'iyyar ka da mai girma gwamnan jihar Bauchi fatan alkhairi. Muna godiya da zuwa IB Exclusive. Masu kallon mu, ƙarshen shirin namu kenan na Siyasa Rigar 'Yanci da muka tattauna da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Katagum, wato Honorable Musbahu Ibrahim Gwasamai. Madadin Rufai Ibrahim da ya haɗa mana haske, sai kuma wanda ya ɗauka mana hoto Mubarak MBK da Abubakar Idris Abiye, Madi Sise ya haɗa mana hoto, ni Muhammad Gamawa nake cewa sai wani lokaci da na shirya na gabatar.
May I have your attention? Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.